To Iroko, ban taɓa tunanin Allah zai kawo mu wannan ranan ba, wanda za ka faɗi ni ma in faɗi ba, ka yi min bidiyo ni ma in maka bidiyo. Kai Iroko, tunda abin da ka faɗa kenan, ba zan fito in ƙaryata ba, zan bar shi kawai a haka ɗin, akan cewa baka san kana baka ce kana so na ba, ko ba mu yi soyayya da kai ba. Amma maganan ka ce wai baka san cewa ina son ka ba, wannan ma maganan ƙarya ce, ba ma gaskiya bane. Wannan maganan ba ma gaskiya bane. Kuma a cikin maganganunka wanda kai wanda ya fi ci min tuwo a ƙwarya, wai ka ce kana nadamar riƙe yarinya guda ɗaya. Babu damuwa, ni duk abin da ya faru a tsakanin ni da kai, ban taɓa nadaman haɗuwa da kai ba, kuma ba zan taɓa yin nadaman hakan ba. Allah Ubangiji ya baka zaman lafiya, ni ma Allah ya bani nawa mijin, Allah ya bani ni ma nagari. Tunda abin ya kasance a haka kenan. Kuma masu zagi na, ku ci gaba da zagi na, ni dai bazan ni ban yi nadaman abin da na yi ba fa. Abin da ke damuna ne na fito da shi na faɗa. Kuma masu ban haƙuri suna ban advice duk, na gode sosai. Wallahi ban taɓa tunanin ina da masoya haka ba sai yanzu. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Amma Iroko, wannan abin da ka mun ba zan taɓa mantawa ba, wallahi tallahi.
Uban wa ya ga miki Iroko na san ki? Wane ne ya ga miki Iroko na san ki? Habiba, ki gaggawa cire bidiyon nan kafin ranki ya ɓaci. An sa auren mutum idan an sa ranar bikin mutum.
So Don A, Na ji saƙonka, kuma daman na san ko ba yanzu ba za ka yi haka. Saboda daman na san kai munafiki ne, na daɗe da sani, ba ni kaɗai ka fara mawa ba, kuma na san ba zan zama ƙarshe ba. Na sani daman kai munafiki ne, wannan business ɗinka ne. Kowa a rayuwanka, daga mazan har matan, so kake ka dinga raba su da Iroko. Baka son kowa ya raɓe shi, baka son faɗa mishi gaskiya. Sanda muka fara mu'amala da Iroko baka nan. Tunda shi bai fito ya yi magana ba, sai ka ja bakinka sai ka yi shiru. Amma a'a, ka fito kana min magana wai in je in cire bidiyo. To ba zan cire bidiyo ba. Kuma waɗanda suke cewa wai na ba su haushi, suke faɗin wasu bad bad comments, na gode kuma sosai. Da waɗanda suke taya ni jaje, still duka na gode. Abu ne dai wanda ina irin ni kaɗai na san ina ke min ciwo. Kuma na yi deciding zan yi magana a kan shi. So ko me za ku faɗa a kaina mara kyau ne, bai dame ni ba. You guys can go to hell and burn to ashes for all I care. Saboda abin da ke raina ne, kuma ina da freedom of speech, kuma na fito na yi magana. Kuma again, wanda suke tunanin cewa content ne, wannan abin ba content ba ne. Akan me zan zo in yi content akan wannan abin? Ba content ba ne. Kuma wallahi Don A, ina so in maka concrete wani duk bidiyon da zaka kare ka suna na ya ƙara fita daga bakinka. Tunda na gane cewa kai baka da mutunci, baka da kirki, kai manafiki ne. Ka fita daga sabgata da na
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ta ya za a yi a ce wai mutum yana content da kai amma ba zai iya auren ka ba? Sai dai in ya tashi neman aure ya je ya auri wata can daban, ba ke wacce yake content da ita ba. Wallahi ina ba ma duk mace shawara wacce take content da namiji, wallahi duk ku daina.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Saboda ba za su iya auren mu ba.
Ya ke yar uwa, yar uwa ta musulma. Auke yanzu kika san wannan? Ai na da gane wannan karatun. Ni da nake ma ba content creator ba. Ai ni na daɗe da gane wannan karatun. Ai duk wanda kike tare da shi, kike soyayya da shi, billahi lazi ba ke zai aura ba. Kina zaune sai kike katin ɗaurin auren sa. Ko kuma in ma ya miki da sauƙi ne ki ga engagement ɗin. Ai shi ya ma miki da kyau da kika ga engagement ɗin. Taɓi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na da gane wannan karatu. Na daɗe da gane wannan karatu. Wanda kake tare da shi kuke soyayya, billahi lazi ba shi zai aure ki ba. Wallahi. Dan haka in ma za ki janye ranki, ki daina jan ranki, ki daina kuka, ki daina zubar da hawaye. Me ya zafi? Maza da yawa a gari. Wallahi na da gane wannan magana saboda an mun na gani, an sha na aini na warke. Yawwa.
An mun ne na gani. Dan haka ki zai tunanin wanda yake tare da shi shi zai aure ki, wallahi ba shi bane. Kina zaune zai je ya nemi yarinya karama ya je ya aure ke, ya mai da ke iska. Take note of this.
Hi, salamu alaikum. Wannan masifan da ya kunnu tsakanin Amar da J-Town ɗin nan. Allah ya yafa masa sanyi. Ah! An yi zagi fa. Amma mu gaya ma juna gaskiya. Kusan mu ba ma son gaskiya. Maganan gaskiya. Ba mu cika son gaskiya ba. In muka gan gaskiya sai mu take, sai mu ɗauka wanda ba gaskiya ba, sai mu riƙe hannu, sai mu dinga nema inda babu magana muna nema mu ce za mu yi. Shi Aminu J Town da ya ce yana bayar da shawara. Aka ce ko wa'azi za ka yi, ka fara daga gida. A gan alamu, a ga sample daga inda kake, a ga sign wai kana wannan shawara daga zuciyanka. Ya fito daga zuciyanka, in ba wai tun dama ya san guy din zai mai da martani, ya zo ya sa baki. Kuma by the way, mace ce ta yi magana ta ce wai ku iyaye masu ya'ya kaza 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 kaza, bai kamata ya sa baki ba. Kuma a cikin wannan media din ba su kadai bane first person da suke video da mata da miji ba. Akwai ire su da yawa. Akwai wanda ba sa da na content abin nan creator kuma suna yi. Akwai manya wanda sanatoci ne ma da matansu suna yi, ko ba haka wani? Amma wai na ga yawancin mutane ba kwa son gaskiya, kuna goyon baya Aminu J Town. Abin da ya yi daidai bai yi daidai ba. Aminu bai yi daidai ba, maganan gaskiya. Ga G-Fresh a gindin shi, da G-Fresh yake content creator da matansa. Aminu J Town, ka taba fito ka ba shi shawara? Asali ma ɗaukan shi kai ka kai shi Central Mosque ya je yi tambaya. Ya je tambaya a malam ya giya mishi haramun ne ka dinga yin kan social media da matanka. Malamin ya ce ba haramun ba ne, ya danganta abin da kake yi a kai. So kun gani, ya nuna musu ma is approve ya yi. Aminu J Town, you are there, kana wajen, me yasa baka ba shi shawara ba? Ka zo ka sa matan mutum har ka zo kana magana wai nononta da duwawunta. Ka gani, ka nuna ma baka da ma da addinin da kake fartawa a bakinka, wai kana ba mutum shawara, baka koya ba. Wannan kalaman nan da ka yi na ya kamata a ce ya fito a bakin dan musulmi wanda ya ce yana faɗan gaskiya, yana ba da shawara, addini ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. Ya kamata ya yi wannan magana? Na ga ma juna gaskiya mana. Kuma an ce yana dukan matansa a ɗaki gaidin haka. Kuma bai ji ba ko bai san, bai ji labari ba, ba zai faɗa ba dai. To ina ji dukan nan da ya faɗin nan ne shi ne ya dami. Kuma zai iya aikata ba wannan gaidin, ba abin da ba zai iya aikata ba. Kai kuma kai ma magana da kai yayi yawa. Haba, aka ce ka rufa ma dan wanka asiri, ko ina kirɓanta a ɗaki ma bai kamata a ce ka zo ka faɗa ba, bai kamata ba. Kuma ka sake ka ce wai da kuɗin dukiyar mutane da aka bashi na fi sabilillahi wajen nema ma mutane taimako da shi yake tara yake cin dukiya da ji, bai kamata ka faɗa ba kai ma. Ni amma yayi yawa, yayi yawa. Ka ce dada ya da dada nan ne baka ja ka nema. Bari in shiga ba ruwa na. Ya taba ba G-Fresh shawara? Bai yawo da G-Fresh ne? In G-Fresh ya yi da matansa na farko na biyu nan bai yi ba, amma aikin banza ka ai yana yi da matan. Tana fitowa ita ma akwai wani bidiyo ta fito tana haka, tana shafa nono, tana shafa. Me yasa baya ba G-Fresh shawara? Inda gaske kin ba neman faɗa ya zo yi ba. Ba kowa bane ban ka tabo wani ka taba mishi matan shi zai yadda ba gaskiya. Din ya ga in mata ne da mata suka fito suke maima da matan raddi. Dan Allah da Annabi, ina ka ji yayi magana akan mata? Me yasa kuka maima da matan shi raddi? Na kalla bidiyo mata da yawa wanda suka ce akwai ta ce ma kai tun da man ce amin Ahmad Amir na tun da man ce tana da rigima ya mata yawa, ba maganganun da mutane ba su faɗa ba. Amma kai kana namiji ma ya kamata ma ce ka sa baki a matan mutum.
Wallahi Aminu, baka da tarbiyya gaskiya. Magana da ka faɗa na ka dinga gyara kalaman bakinka. Kana nuna ba tunda ma yan Jos haka suke ba. Yan in kina neman yan ƙauye, ƙauyawa nan ba ɗaya kika samu, za su ga suna claiming kamar sun waye. Ƙarya ne, ba su waye komai ba, abin da suka sani. Yawancin su maguzawa ne, shi yasa yan haka suke. Yan Jos ɗin nan babu tarbiyya ne a tattare da su. To ke kin ga laifin su ne yawancin su. Bari, wallahi ya kamata ce yayi wannan kalma, ya kamata ya fito a bakinka. Agen da ya maka haka zaka maida mishi daidai, ba ruwan matan shi a cikin magana. Sai shi ma din da ya zage ka din, haka zaka zage shi, amma da matan shi kake yi. Ka gani? Saboda dole sai ya killasa matan shi a ɗaki ne, inda yanda kai ka ɓoye naka ka ce kana kirɓa kana duka. A'a, shi baya dukan na, she's proud of his wife. Ka je ka ma abokinka, ka bashi shawara wanda kake yawo da shi. Ka ce na biyu nan da yawa ya kamata ni I expect you ka tunda kai ne kake iya ganin aibin mutane ba ganin naka, wanda kai zunubi kowa fa da ka gashi na fa yana da kallon zunubin da yake aikatawa. Wanda ake accusing naka da shi ma wallahi ya fi nashin muni. Saboda mutum da zai ci zufan mutum wai da shi yake sha yake rayu, ba za ki ga rama tattare da shi ba. Amma waye ya fito ci maka mutunci, haka ake kallon ka da shi. Amma ka zo ka sa shi a gaba ka ce yana bidiyo da matan shi, ai ya fi mishi da je ci zufan mutum yana rayuwa da shi. Wallahi ya fi.
Nan ne muka ƙarƙare kawo ƙarshen labari a wannan fanni. Kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma. Mun gode.